Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya nuna fargaba kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya koka kan halin kunci da ake fama da shi a faɗin Najeriya baki ɗaya.
Ko da yaushe muna samun rahotannin yadda abinci yake tsada. Kuma hakimai kullum rahotannin da suke kawowa, farashi tashi yake yi daga wata zuwa wata.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana naira 70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan Najeriya.
Yau dai da ita gwamnatin tarayya da kuma su 'yan kwadago an kai matsaya a yau. An tsaya a kan naira 70,000, wanda shine kamar mafi ƙarancin albashi wanda kuma.
Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe, sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya nuna fargaba kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Malamin ya ce abin ya fara bashi tsoro ganin yadda ake gudanar da gwamnati a yanzu duk da halin da ake ciki. Shehin malamin ya bayyana hakan ne a safiyar ranar Alhamis 18 ga watan Yuli na 2024 a shafinsa na Facebook. Daurawa ya ce lamarin ƙasar ya fara bashi tsoro, musamman yadda ake kora ko dakatar da waɗanda suke sa ran za su yi musu jagora zuwa fadar shugaban ƙasa. Ya ce abin da ya faru ya firgita shi, inda ya ce anya kuwa akwai adalci ko tausayin talakawa a zukatan shugabanni? Abin da ya faru ya bani tsoro. Irin mutanen da muke fatan za su yi mana jagora zuwa wurin shugaban ƙasa domin isar da saƙon al'umma, an fara koransu da dakatar da su daga mukaminsu. An yi haka ne saboda sun koka kan halin da ake ciki. Anya kuwa akwai tausayi da adalci a cikin zukatan su kan talakawa, a cewar Aminu Daurawa. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya koka kan halin kunci da ake fama da shi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya gode wa Gwamna Abba Kabir Yusuf game da raba takin zamani kyauta ga manoma a faɗin ƙasar baki ɗaya. Basaraken ya faɗa hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da hadimin gwamnan Kano Abdullahi Ai Ibrahim ya wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis 18 ga watan Yuli. A cikin bidiyon, Sanusi na biyu ya buƙaci masu hannu da shuni da su ci gaba da taimakawa manoma da takin zamani. Ya ce hakan zai taimaka wurin samar da amfanin noma tare da rage tsadar kayan masarufi, musamman na abinci. Mai girma gwamna, kamar yadda muka faɗa ɗazu, yau mun samu takardu daga hakimai a ƙasar suna kokawa kan takin zamani, ashe wannan taki za a raba ne kyauta. Wannan shine abin da ya kamata hukuma kullum ta mai da hankali kan damuwar al'umma. Taki yana da muhimmanci wurin aiwatar da kayan abinci da kuma rage tsadar farashin kayan abinci wa al'umma. Muna yawan samun korafi daga hakimai cewa kullum abinci kara tsada, hatta kai wani sai da ya yanka masa rabin sasai ya siya saboda tsada.
Mai girma gwamna, kamar yadda muke faɗa ɗazu, a yau a cikin takardun da suka zo daga wajen hakimai, aka karanta takarda daga ƙasar Garko, inda manoma suke kuka da tsadar takin zamani. Muna da niyyar mu ce a rubuto takarda wajen gwamnati saboda taimakawa. Sai gashi ashe an tanadi wannan takin za a ba manoma kyauta. Wannan shine abin da hukuma ya kamata kullum a gani cewa ta mayar da hankali akan abin da ya damu al'umma. Shi taki muhimmancinsa wajen yalwar abinci da wajen taimakawa a saukar da farashin abinci ba sai an maimaita ba. Ko da yaushe muna samun rahotannin yadda abinci yake tsada.
Kuma hakimai kullum rahoton da suke kawowa, farashi tashi yake yi daga wata zuwa wata.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana naira 70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan Najeriya. Haka zalika, shugaban ƙasar ya ɗauki alkawarin waiwayar dokar mafi ƙarancin albashi na ƙasa duk bayan shekara 3. Bayo Onanuga, mai ba da shawara na musamman kan watsa labarai ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya bayyana haka a shafinsa na X. Shugaba Tinubu ya kuma yi alƙawarin samar da hanyoyin da za su taimaka wa kamfanoni da ƙananan hukumomi wajen biyan mafi ƙarancin albashi. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a taron da ya yi da shugabannin TUC da NLC a ranar Alhamis a Abuja, wadda shine karo na biyu da ɓangarorin suka gana cikin kwanaki 7. Mr. Onanuga ya ci gaba da cewa shugabannin kwadago sun yaba da tattakun shugaba Tinubu, yana mai cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, tare da yin alƙawarin sake duba dokar mafi ƙarancin albashi duk bayan shekara 3. Shugaba Tinubu ya kuma yi alƙawarin samar da hanyoyi da za su taimaka wa kamfanoni masu zaman kansu da ƙananan hukumomi wajen biyan mafi ƙarancin albashi. Sannan kuma shugaban ƙasar ya sha albashin yin amfani da ƙarfin ikonsa na magance rashin albashin watanni 4 da ƙungiyoyin jami'o'i.
Yau dai da ita gwamnatin tarayya da kuma su 'yan kwadago an kai matsaya a yau. An tsaya a kan naira 70,000, wanda shine kamar mafi ƙarancin albashi, wanda kuma shi mai girma shugaban ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zai kai ma majalisa domin su amincewa. Wannan babban al'amari ne. Kuma akwai wani doka da ya ce duk za a riƙa wato irin wannan muhawara kowace shekara 5. To shugaban ƙasa ya ce ya gana ganin kamar shekara 5 ya yi tsawo a riƙa yin wannan muhawara wato kowane shekara 3. Wato ma'ana kafin a ce sai an kai shekara 5 sannan a sake kaiwa wani sabon matsayi akan mafi ƙarancin albashi. Yanzu kowane shekara 3 za a riƙa wannan. Shi ma za a gaya ma ita majalisa domin a sa ta cikin doka. Kuma ina farin cikin cewa su 'yan kwadago sun amince da wannan. Mu ma a ɓangaren mu na gwamnati muna murna ga wannan. Bai yiwuwa mu ci gaba da wannan dogon jamuje ake cewa ko ja'in ja. To ana ta wannan jayayya, kaga wannan abu ba abu ba ne mai alfanu. Yau kuma shugaban ƙasa ya yanke wannan abu, an kai matsaya yau, alhamdulillahi. Muna fatan kuma su 'yan kwadago za su ci gaba da kwantar da mutane hankali domin ƙasar nan ta ci gaba, domin ƙasar nan ta samu albarkan da ya kamata ta samu, domin mu ma mu zama na ɗaya a cikin ƙasashen da suke kan gaba a duniya.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.